يا من أقام السماوات فأقامت، يا من منعها أن تقع على الأرض، يا رب الأولين والآخرين، يا خالق كل شيء، رازق من يشاء سبحانه وتعالى، تباركت يا ذا الجلال والإكرام، أنت خالق مدبر ومصور الأمور كيف يشاء. يا رب موسى وعيسى، يا رب الجن والإنس والملائكة الرحمانية، يا من له ملك السماوات والأرض وما بينهما، يا تبارك وتعالى، يا غافر الذنب وقابل التوب، يا شديد العقاب، يا من يغفر من يشاء ويعذب من يشاء، يا إله العالمين، أنت رب حقا، تخلق ما تشاء وتفعل ما تشاء. نحمدك يا الله، إياك نعبد وإياك نستعين، نستعينك يا أرحم الراحمين أن تستقيم إعوجاجنا في اتباع سنة محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا إلهنا نسألك الصلاة والسلام والرحمة والبركة على حبيبك المعلى. إلهنا نسألك الصلاة والسلام على جامع الخير من أجمعت الخير كله فيه. يا رب الأرباب، فصل وسلم على طه مقلسم، فصل وسلم على مدثر المزمل، فصل وسلم على من كنيته نور الأنوار وكاشف الأسرار وزين المرسلين الأخيار. يا إله العالمين، فصل وسلم على حسين اللباس ذي الحسن والأحسان محمد الذي لا يشاركه أحد في ملكه ولا في مقامته، فذاك مصطفى العدنان خير الأخيار، مصطفى البشر، محمد القمر، محمد نور الأنور، محمد سيد البشر، محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. يا إله العالمين، تحققنا بأن ليس لك كمحمد، وما خلقت شبه محمد، ولا لك نظير محمد، بل تفرد في الكائنات محمد رسول الله حقا، ولا يساوي محمد أحدا في الخلق كلها. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da Allah ku yi haƙuri, na zaɓi mu yi magana ne da wuri, saboda iyaye da malamai waɗansu ba sa son jimawa a waje. Shi sa muka zaɓi na fara yi da wuri don iyaye su koma gida wanda ba sa son jimawa da wuri. Sai zama sha'irai su zo da ku matasa a taimakon Muhammadin Rasulullah. Amma da Allah gojon ku arziki nake, roƙon arziki nake gare ku. Tun shekaran jiya ake ce min gari ne na masoya Muhammadin Rasulullah. Shi kwa duk abin da Allah zai baka arziki a duniya babu kamar arzikin manzana. Dan duk abin da Allah yake da shi babu kamar Muhammadin Rasulullah. Duk girman da yake wajen wani mai girma in ba annabi ba to a baya yake. Dukkan kuma mai isa in ba isar annabi ba yana da baya. Duk wani mai badawa in ba irin baiwar annabi ba to tana can baya. Duk wani mai ilimi bai kai ilimin annabi ba, bai kai isan ƙwaryar waye manzon Allah ba. Duk girman mai daraja yana ƙasa raka manzon Allah yake. Wannan mai girman da tun da irayu shekara 63 bai taɓa laifi ba, bai taɓa kuskure, bai yi an ce a gyara ba. Wannan annabin za mu yi magana ta sa. Dan Allah roƙon da nake da ku shine kaga wannan zirga-zirgar da ake ba tamu bace masoya manzon Allah. Yin magana da daga sauti na mahaukaci ne, shi mai hankali.
In ana maganar manzon Allah shiru yake, ba annabi ba ma, wanda bai kai darajar annabi ba mai girma ana maganarsa shiru ake. Ba ina nufin ma sai na ce sayyidu sakalaini ba, wanda ba a san shi ba sai da zuwan annabi, shine alqur'anul karim. Babban kundi ne da duk littattafan da Allah ya saukar babu kamar Qur'ani. Kuma dan daraja zancen Allah ne kadai a ciki, babu jita-jita. Sannan ba mai taba shi sai mai tsarki. Sannan daraja ce kaf ta hada a ciki, babu kaulani. Rawun Qur'ani ɗaya ne, shine Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani surorin da ita tattaro gaba ɗaya 114, ba surar da aka saukaro wani ba Muhammadun Rasulullahi ba. Ayoyinsa 6,666, babu ayar da ba mala'ika ne izo da ita ba. Duk wannan Qur'anin da darajarsa da komai izama in ana karanta shi ake fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Kun shiru ku saurara ku ji Qur'anin ko Allah ya yi muku rahama. Wannan fa Qur'ani ne, a bakin wa aka ji shi? A bakin Muhammadin Rasulullah. Wa aka saukarwa da shi? Muhammadin Rasulullah. Wa aka ba shi? Muhammadin Rasulullah. Da shi da annabi wa ya fara zuwa? Annabi ne ya zo sannan Qur'anin. Da shi da annabi wa ifa daraja? Annabi ne ya fi daraja. Me yasa annabi ya fi daraja? Qur'ani wa ya kira annabi, waye bai kira ba? Qur'ani ne ya biya annabi ko annabi ne ya biya Qur'ani? Qur'ani ne annabi ne ya ce abu Qur'ani ko ta Qur'ani ake bin annabi? A'a, duk abin da yake cikin Qur'ani a bakin manzon Allah aka ji shi. Qur'ani ya tattara girma dan ya tattara hirar Allah da Muhammadin Rasulullahi. Qur'ani ya tattara girma dan yana take wa manzon Allah baya. Mai sallah baya sallah sai da Alqur'ani. Mai azumi yana duban me zai yi ne a cikin Alqur'ani. Mai hadisi zai karanta hadisi ne dan ya fahimci Alqur'ani. Mai ki azumi zai azumi ne ya duba mai Qur'ani ya ce. Mai zakka zai yi zakka saboda abin da Alqur'ani ya ce. Shi Qur'ani wani littafi ne da ya shafe dukkan shari'o'in wanda suka gabata. Saboda shi a cikinsa aka tattara Attaura da Injila da Zabura da Talmudi, dukkan littattafai suna cikinsu. Inna haza la fi suhufil ula. Wannan Qur'anin ya tattara littattafan farko. Kuma munna fa wanda aka ban fa babu ibada da zaka yi babu shi. Duk cikar imanin ka in ba annabi baka da imani. Duk cikar darajar ka in ba manzon Allah fanko kake. Duk iya yaban ka in ba annabi ka yaba ba zato kake za a baka lada. Amma in annabi kake yabo ba zato kake ba, yanke ka san kana da lada. Sannan duk wanda aka faɗi girmansa ko waye zato ne, ana zaton wane ya kai, watakila ma ya fice. Amma manzon Allah ba zato ba ne, yanke annabi ya fice wannan. Idan kawai batun isa kake nema, irin isar Rasulullahi babu. Me yasa ya kai a haɗa shi da Allah? In ba shi ba ga yan wanda ya isa a haɗa shi da Allah. Amma shi ya isa a haɗa shi da Allah. Ya kai a bi Allah a bi shi, ya kai a san Allah sai da shi, ya kai yardar Allah sai da shi, ya kai a sanin Allah sai da shi, ya kai baiwar Allah sai da shi, ya kai bankin Allah sai da shi, ya kai shi ne arzikin Allah kan cikato kan, ya kai duk abin da Allah ya kaga kaf, ba abin da ba annabi baya iko da shi. Ai ɗibaucewa nai tun da daga ina kiran girgije yana aikensa, sai hankalinka ya kwance. Wanda zai kiran hadari ce ina za ka, ya gaya ma guri kaza za ni, ya ce wannan baƙona ne, ya ɗauke shi ka kai shi inda zai je. Ya kai ka san wannan ya isa, wanda rana za ta faɗi ya ce ta dawo, kuma ta dawo, ya gaya mata me ike so, ijin kiri kar ki tafi sai an yi kaza an gama sannan ki je ki faɗi, sannan ka ga wannan ranar ta yi. Ya kai a ce mala'ika ne yake duke a gabansa yana na yi laifi, annabi yana ka ce a bakka danni, ya faɗa a bar shi dan shi. Ya kai a ce dan isarsa fa ga wai ga halittar duk abin da Allah ya kaga, ya kai isa ga ƙasa shiga, ya kai ya hauhau tun sama ta ɗaya har al'arshin Ubangiji, si hira ba a halin ya mutu ba, yana raye sannan idawo ban ƙasa. Ya kai dan isa, dan shi kaɗai tilo mutum ɗaya tak Allah itashi duk matattun annabawa kaf su dawo fa a raye, Ba ina nufin a sama ta huɗu ba fa, nan Makafufu nan sunan gurin kenan, ba a nan ba, a duniya a cikin ƙasar Rum a taso su su taru, kowa da yake gurin zai iya ganin su, a ce annabi ya yi musu limanci, su mamu ne dan isar annabi, a tashe su kaf si sallah da shi, don ku gane kar gobe ku ɗauka ba shugaba ba ne, kun mutum na tashe ku, ku haƙaƙar da wannan shi ne ubangidanku. Kuma takamarsu sallaina wara a Muhammadin wa nahanu mamumun wa huwa Imamu, faharinsu mun yi sallah bayan Muhammadin Rasulullahi, muna mamu, yau shine limami. Wani mai cikar isa ne a duk inda ka kai, abin da ba zai yiwu ba zai ce ya yiwu a gaban ka ya yiwu, don ka san irinsa babu kamatarsa, wanda zai sa bishiya ta tsitsigo tun daga ƙarƙashin jijiyarta ta taho har gabansa ta durƙusa. Ita ma bishiyar tana inkarin cewar inda reshen ta zai balle ya dawo ya mutu, amma saboda isar annabi ya ce iya reshe kawai ya balle, ba sanda, ba wuka, ba adda, ba gatari, ba magirbi, ba fatanya, ba a sa ƙarfi an ballo shi ba, shi da kansa zai balle ya duro izo gaban manzon Allah, ya shaida wa masu ji wannan annabi ne, ku yi imani da shi. Sannan ya koma inda yake, ya koma jikin reshen, ya tsaya kaf inda yake, ya ci gaba da rayuwa inda yake. In ba ya isa ba waye wannan? Dan annabi ya isa ne kawai, ya isa ya hakan da ya yi. To wannan mai gidan aka ba mu, har fure na bishiya annabi bai bar shi ba, har fure na bishiya da yake durowa ya gaya wa mutum wannan annabi ne. Ya masoya Muhammadin Rasulullah, in ba mu samu ladafi a gaba faɗin wannan annabi ba, wajen wa za mu samu ladafi? Inda irinsa yana ina? Yana ina? A ina ya zo? A ƙur'ani? Duk ƙur'ani babu kamar Muhammadin Rasulullah. Yanzu ana ma yake biya mana ƙur'ani tun daga Bakara har izuwa Nasi, baka taɓa jin an ce ga kwatankwacin annabi ba. Tun daga Bakara har Nasi ba malamin da ika ba shi da malami banda Muhammadin Rasulullah. Tun daga Bakara har Nasi, wallahi tallahi ba wanda ike mai ilimi in ba annabi ba. Kuma shi annabi ya fi gaban ka ce iliminsa kawai banda kaza ƙarya ne. In annabi ne ma fedar ilimi, ka san ba baiwa ba ce, ilimi karantawa ye. Ni shi ne abin da ya fi firgita ni da lamarin Rasulullah. Idan ɗan baiwa ne ya gaya maka ilimi, sai ki ce maka ba zai iya rubuta ba, ba zai iya ba, amma zai baka duk bayanin abin da kake nema, sabanin na Muhammadun Rasulullah. Idan mutum bai makaranta ba, da abin da yake nufi dan baiwa da kawai aka haife shi da ilimi, idan ka rubuta masa alphabet ba zai rubuta, zai karanta ba, wallahi ba zai karantu ba. Ina rufe in kana masa alif an baki wa zalba alif baki lallan haƙuri, ba zai karanta ba. Amma wannan sai mutumin da ya tsaya a aji, sai wanda izo makaranta iduka ya ɗauta wada da alƙalami aka yi alif an baki alif da alif, alif da fata shine a, an baki da fa shine u, u ya ja wa zal da fa shine zu. Sai wanda i zauna gaban malam a rubuta A B C D E fa ga ha I ja ka la ma na u ra sa ta u wa ya za. Wallahi sai ɗalibin da i zauna a class, duk inda kake sai an nuna ma malamin da ya koya ma wannan. Duk fasaha ka ƙarya kake ka san wannan, bari dai yaran ka ta ko ina ka san shi. Shi yaran da zaka ɗauka da baiwa, duk nan kowa yana da baiwa, bai koyi Hausa ba da ita ita shi. Ita kuma Hausan nan ta taro iya alphabet ɗinta, hurufin hija'iyya ɗinta ta taro iya wannan ta sani. To yanzu da ka tashi, in a nan akwai wanda bai karatu ba, ka ba shi cak ko biro da alƙalami ya rubuta maka awwalu. Zai rubutu? Ba zai rubutu ba sai yayi karatu. Idan ka zo nan ka rubuta maka kaulasan, an fahimce ni? In ka rubuta masa kaulasan, ka san ya san kafiri ka ne, kun gane? Ya san rake kaulasan ne, ya san kara kaulasan ne, amma ka rubuta masa kaulasan nan yayi sai faɗa? Bai sai faɗa ba. Me yasa? Sai ya je makaranta, banda alfarma ta Muhammadin Rasulullah. Shi mutane suna ɗauka an ce Allah ne iya sanar da manzon Allah, zato suke a iya abin Allah ya dura masa. A Gurungun da alphabet ɗin da hurufin hija'iyya da karatun da wasalin da yamalar da kisrar, haka i ɗora a jikin Muhammadun Rasulullah da kuma biyawar. Shine abin da ya bambanta ai da kowa. Haka yake shi, komai Allah ba shi yayi. Shi yasa farko da aka ce ai gashi nan, kun san a filin Maka babu makaranta. Subhanallah. A filin Maka gaba ɗaya babu makaranta, babu malami, ba wanda ya haƙƙaƙe wani ilimi. Manzon Allah sallallahu alaihi bai je wani karangari dan ya nemo ilimi ba, bai je wani gari ya zauna ko ku ce yayi ba, a iya garin nan yake. Har lokacin da ya zo da nubuwa, so ɗaya kuka san ya bar garin nan. Na ɗaya, sun tafi da shi da babansa, kawunsa Abu Ɗalibi zuwa Habasha. Suna kan hanya sun isa, manzon Allah yana ɗan shekara 11 kacal a duniya. Sun je, rahib ya hango su daga nesa ko sai ya ganin hasken manzon Allah sallama ina tashi. Masoya Rasulullah, masoya Rasulullah, masoya Rasulullah, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi an tahbila a'malukum wa antum la tash'urun. Kada ku ringa magana ana rabar Rasulullah. Ka tuna duk girman gidan manzon Allah da wannan aya ta sauka, wallahi har kusa da yana kafa ta aka, dan saboda kada a yi magana akan maganar manzon Allah, har turke makota hana kafa shi akai, saboda kar a yi gungum a gidan Rasulullah. Daga nan safe kaf in manzon Allah ya magana ba mai cewa uffan, sai ya dube shi ya ce i magana mana, i magana mana. Ce sai na Umar ya koma ne manzon Allah rada, ya ce a'a, ya haka ya Umar? Ya ce kar in je Allah ya fushi da ni. To amma sai mu zo wajen manzon Allah, ga ku ana ziga ku da Rasulullah, amma sai ga kamar can sai ka rasa surutun me ake ne.
Maza ma ba mata.
Shi ne ai. Na'am. Sai Qur'ani ya ringa zuwa maka da huruf da alphabet, alphabet. Ha, mim, alif, lam, mim, alif, lam, mim, ra, ka, ha, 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 mim, ayin, sin, kaf, kaf, nun. Sai zo ce maka kaf, ha, ya, ayin, sad. Da haka zai ta gaya maka. To wa'annan wani harafai ne ana nuna ma manzan Allah ya san su, dan bai san su ba ya zai faɗe su, ya zai kuma ce a rubuta su haka suke. In ya gama wannan sai zo maka da ƙwaryar tauhidi. La ilaha illa anta, la ilaha illa ana, la ilaha illa huwal azizul hakim. Ta yaya yake bambancewa? La ilaha illa anta, ina gana da Ubangiji kenan. Sarki tabbata ga Ubangiji, girma da ɗaukaka tabbata da gare ka ya Allah, babu sarki sai kai. La ilaha illa ana, Ubangiji na amsa masa babu sarki sai ni. Sai annabi da ba sabai labari, la ilaha illa hu, babu sarki sai Muhammad, sai Zuljalali wal ikrami. Haka sai ga irin girman da Allah ya ba Muhammadin Rasulullah, sai zama da wannan darajar tasa baka taba jin wani ɗa ɗaya da uwa ta haife shi ba ya girma ba malami yake da ilimi, babu shi, babu shi wallahi. Dole sai ka je da malami banda Muhammadin Rasulullah. Bayan wannan sai Allah ya bashi iya abin da ka ga dama, kamar ya duk abin da igagar wani annabi ka yi, tun da ake a cikin annaba babu annabi da taɓa fitar da ruwa daga yatsunsa, babu, babu, sai Muhammadin Rasulullahi. Sannan a tabarruku fi da'ami, a ce abinci kaɗan ya wadaci dubban mutane, ba a taɓa yi ba. Ka ji ƙwaya biyar daga ciki. Lokacin da ake haƙar handaku, Abu Musa al-Ash'ari yana ciki yana wannan hakan, ana haƙar ganuwa da shi. Matarsa ta kiran yarsa ta ce mata, ki je ki duba baba, na ga tan safe ake gurin nan babu abinci, amma ga ɗan wannan dabina, to Allah ki ɗauka ki je ki bashi ya ci. Ta taho a guje, sai annabi ina zaune ce, ke ina zaki? Ta ce wajen baba zani. Menene? Ce dabino baba ta ce in kai ba sana wasa shi, zo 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 zo. Dabino ne a cikin hannun yarinya yar karama. Sai annabi ya karɓi dabinan a hannunsa. Da ya karɓi dabinansa sai ya tambayi ɗaya daga cikin sahabbai, na manta sunansa, yace shimfiɗa gwadonka a ƙasa. Ya shimfiɗa gwadonsa a ƙasa, haka ya ɗaga dabinan. Dabinan yayi ta zuba, yayi ta zuba, yayi ta zuba, yayi ta zuba, sai da gwadon ya cika jingim.
Har yana so ya zube aka sai itar ya ce maza ki kai baban naki. Sai ta ga babu ƙwaya ɗayan da iragu a dabinan da ta ba manzon Allah. Shi kuma wannan gudan gashi ya cika da dabina. Annabi ya ce da mutanen Handaku mutum 1000 da tsirari, kowa ya zo ya ci abinci. Suka dinga dimka, sun ce muna ci muna jin maiko a cikin dabina. Haka muka ci gaba ɗayan mu muka bar dabinan nan a gaban Muhammadun Rasulullah. Ba a samun irin wannan baiwar in ba a gurinsa shi kadai dan Abdullahi da Aminatu ba. Haka i da yar gidan da wannan Abu Talha, Dalha mai kuɗi ne, sai ce ma ya ga alamar cikin manzon Allah ya lakwa ya lamishi. Shi kuma manzon Allah ba irin ka ba ne mai tirtsetsan ciki. Cikin annabi yana ɗankware, kirjinsa ya fi ɗagawa saboda ƙaƙƙarfa ne, ba kai shamajika ba. Shi ƙaƙƙirar zaki ce, ƙaƙƙarfa ne, cikinsa a ɗama ike, ƙirjinsa a buɗe ike, ba fa irin ƙirjinka ba falkashi, a'a, shi mulmul yake ƙirar Ubangiji. Da ya gan shi sai ya ce da Allah a ɗan ɗebi gari ɗan kaɗan, a yi gurasa, a ɗan samu romo kaɗan a kai wa annabi ya ci. Ta ce shaurafa ice mai idame ni da su in ga Muhammadin Rasulullahi. Sai ta yi gurasan nan, sai Abu Talha ya zo ki ga manzon Allah, ya Rasulullahi, taho wata gurasa akai saboda kai kaɗai ka ci. Da ma'aike zai ke ce kai ku taho mu zo ku raka ni ci abinci. Sai Abu Talha ya ɗora hannu aka, sai ya ɗora hannu aka. Da ma'aiki ya shiga zauren nasa, sai ce a kawo gurasar, an kata a fefe, a samanta an rufe ta da farin yanki. Sai annabi ya zira hannunsa a cikin farin yankin, sai ya ɗauko wannan gurasar. Gurasa ba irin taku ba, tana nan fefe ce, kamar fefe take, kamar fefe haka take, wanda ya je suna zai ta ganin irin ta. Sai manzon Allah ya ɗauko ta, sai ya sa ta a cikin, sai ya sa wannan gurasar da hannunsa fi burmatin, cikin tukunyar ƙasa kenan, fi burmatin, sai ya sa a ciki. Wayu hawulu muraka, sai ya ɗebo roman a sai ya nemo ɗebo wannan roman da wannan hubzar, sai ya dannaɗe, sai ya ba sahabi ɗaya. Kuma gurasar guda uku ce, sai da iba sahabbai dubu dubu da tsirari. Sai da ya daga, waye bai ci ba? Kowa ce duk muska ce dukkan mamaci ya Rasulullah. Sannan sai ya ɗauko ɗaya ga tasa, sai duba Abu Ɗana ce to barakallahu fika, gashi nan aka yi mutan gida su ci. Da aka ɗauki wannan gurasar da tukunyar da aka buɗe, ko ƙashi ɗaya bai ragu ba. Sannan wannan gurasar nan inda take, sai ki ta daɗi 10 da 20. Abinci na ya dawo, ga lada wajen Ubangiji jinkin. Ya kake jin irin wannan? Wannan bi kenan nake gaya maka. Wata rana sai na Rasulullahi sallallahu alaihi tashi yayi, sai ke cewa ina buƙatar abinci. Sai na Aliyu kaninsa kuma sahabinsa karramallahu wajhahu ya ce masa na bari a gida da ɗan kashi, ko za a yi romo ɗan kashi, ɗan kashi, an ce bai fice mutum ɗaya ya ci ba. Sai maza Allah da sai da Aisha ki a zauna, zan sa a kawo miki romo daga kin Sayyida Fatima can zani. Ɗan romo, ɗan romo. Manzon Allah sallama ya zo bi ƙasa, ɗan akushi mai kamar kwano. Ice ya Fatima me kike? Tace romo ne nake wa Aba Hassan, shi ne Sayyidina Ali, ta nemi kinaya da Abu Hassan. Ɗan romo ne nake wa Aba Hassan. Sai ya zo ya ce mata zubawa amarya, ina nufin Sayyida Aisha. Ya ce kamar ya? Ice zuba mata inda kika so. Ita kuma mai kyauta ce, ta ɗebi roman ta zuba shi da yawa a cikin akushin. Sai ya ce to zuba wa Sauda, ta kuma ɗiba ta zuba zuba, sai da aka zuba matan gidan nan guda tara da bayi guda biyu, 11. Kowa a cikinsa an zuba masa wannan roman da yawa, kowa a ciki an zuba masa wannan roman da yawa. Abinda ya tambaye ta wa ya rage, ta ce sai shi Abu Hassan ne ba a zuba masa ba, Abu Hassan ne ba a zuba ba. Ta ce i, sai i ɗauka, sai ta ce zuba masa, sai ta zuba, ce a'a zuba masa yadda zai yi mana. Sai ta zuba, ta zuba, ta zuba, sai da akushin ya cika. Ice sewa, sai ce mata abokaina sibiɗaini sibiɗaini, ya ce a baban shakawa ta abokaina. Sai ta zuba na Hassan da Husaini. Sewa, sai ta ce sai da manzon Allah, sai ce mata to naki zaki ce ko nawa? Ta ce baba sai dai naka. Ce a'a naki ne, to zuba wa kanki. Ta ce baba a fara da kai. Sai ta zuba na Rasulullahi. Sai nawa?
Ita ce ya ce mata sai nawa, ita ai mamaki duk ya sha kanta. Ce sai wace ce sai ni nawa, ice zuba, da ta ɗiba tana zuba natan luda ya kai ta ga babu komai, ta zuba daidai na kai ta ga babu komai, ce to a wanda ya rage ba da to kowa ya ci. Wannan annabi ne yake wannan, alaihi abdul salatu wassalam. Annabi ne yake wannan. Wannan zaka ɗauka kenan. Sai walimar da aka yi da banzan Allah, sahabbai sun ɗauka ya manta, a'a ba manta ba ce, isa ce. An kawo gasasshiyar tinkiya a gaban Rasulullah, gasasshiya, sai kowa harinsa cinya, saboda al'adar manzon Allah ya fi son cinya, ya fi son cinya ma ta gaba. Ita cinyar gaba, ko kana fama da ƙinji ko ciwo na kunne ko kuma dindimin idaniya, in kana yawan cin cinya ta akuya ba ta tinkiya ba sai ka warke. Ta annabi ne. Dan a ka'ida ko a likitance naman akuya ya fi na tinkiya amfani a jiki, amma Fulani ya nemi musu illa, yana saukan musu da sadaure, su in sun ci suna samun sadaure da shi, haka ne. To amma kuma magani ne, sunna ne na manzan Allah. Sai zama sabon kowa harin tinkiyar yake, harin cinyar yake. Sai manzan Allah idubi wannan Usama ya ce ba wancan, ba wancan cinya, sai ya ga ibashi yar sai shi ma ba shi cinya, sai ya ga ibashi, shi ma ba shi cinya, sai ya ga ibashi, shi ma ba shi cinya, sai ya ga ibashi, shi ma ba shi cinya, sai aka dinga cinya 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 cinya. Kuma abincin nan yana lulluɓe ne, in an ce a baka cinya sai a damki kafar akuya a zaro a baka, a ba cinya sai a damki. In mutukar annabi na a ba da cinya ana ganin kafar akuyar ana zara. Sai da aka ba sahabbai da yawan gaske, labarin bai kawo adadin na sahabban ba, an ba sahabbai da yawan gaske. Dan agaji ko ka zauna, dawo ka zauna, annabi kake waye ko matan ciki ka zauna. Haba ɗana, iya fi maka. Na'am, garin shigewa zai sa wani bai ji ba ko sai kai zaman ka ji annabin. Na'am, sai ya kirba da cinyoyi cinyoyi sai da kowa ya gama, sai ce kun san ni ne ma abocin cin cinya. Suka ci haka yake ya rasu. Sai manzon Allah ikama ɗaya ina ja sai ga babu cinya iya ta saci. Na biyar, haka Rasulullahi yake baiwa. In ka tuna hadisin Abdurrahman bin Abi Bakar, su sahabbai 380 suka yi tafiya da manzon Allah. Sun yi tafiya yunwa ta ci kowa, sai manzon Allah yake ce musu ya za yi da mai abinci ko ce babu abinci. Sai ɗaya daga ciki ya ce ina da ɗan gari amma bai fi ciki biyu ba. Sai annabi ya ɗebo shi a kwaba min shi ina zuwa. Zan Allah ya fita bayan gari cikin gonaki, ya ga wani mai kiwon dabbobi, ya ce a cikin akuyoyinka akwai ta siyarwa? Ya ce eh, wannan karmashashiyar za a iya sai da ita. Annabi ya buɗe cikin kullin hankicinsa ya ɗebo kuɗi ya siya. Annabi ya zo da yar titirnar akuyar nan. Sabai suna kallon manzon Allah, annabi ya siyo mana akuya. Su 380, 380, ba mutum takwas nake nufi ba, ba 80 ba, 300 ba 18 ba fa, 380, goma goma 38, 380. An cika. Annabi ya zo da wannan ƙaramar akuya, aka yanka ta, aka feɗe. Annabi ya ce a kafe wannan kasan galalin jikin, amma a sa tukunya, aka sa tukunya, aka hura, aka sa wannan kayan cikin, kayan ciki masu rurutai da Hausa, shi aka sa aka soya. An ce ma'aiki ya sa hannunsa ina juyawa ana soyawa, ina juyawa ana soyawa. Ai ba ma naman ba, a ce abin da hannun annabi ya taba kai kaci. Ya sayyidul wara, ya sayyidul wara, da Allah na nemi ku yi min addu'a za ku yi. In an je gida li'ila fa nake roƙa kafa 11, kowace ƙarshenta a karanta la haula wala quwwata illa billahi al-azim, sai kuma ai hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya kare mu daga makircin masu makirci. Li'ila fi kafa ɗaya, ƙarshen ta la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Da manzon Allah i gama soya wannan naman sai ce duk ai layi mutum 300 da nawa? Da 80. Haka annabi ya ringa ɗiba da hannu, ga naka, ga naka, ga naka, ga naka. Ku tuna kayan cikin ƙatar rago, in na fusata sai dai in na juya ba sai dai juyo maka da kwanan tar, na siɗe shi tas, babu komai a ciki. To ko kanjama me irin wa'e ba zai cinye ba? Ko ba zai cinye? Ai ba ta ne kai ba. Sai ya cinye, amma mutum 380 sai da annabi ya ba kowa. Waye bai sa bace kowa ce na samu, ce kowa ya ci. Sai da kowa ya ci ya ƙoshi, akwai mai buƙata? Suka ce a'a mun ƙoshi ya Rasulullah. Yace to ku zo ku ɗau guziri. Sai da iba kowa adadin wannan, kuma aka leƙa tukunyar tana nan da naman ta, babu ɗayan da ya ragu. Ya kake jin tunaninka akan manzon Allah? Wannan fa ka san garin fa ba amma yi magana zawa iya wannan ake mutum 380, hadisin Abdurrahman bin Abi Bakar. Ya kake zato? To a je min wannan in koma na shida, ai tara muka ce ko? Ko koma na shida, baki manzon Allah yayi da yawa. Ita shi ke cewa a cikin ku akwai mai abincin da za a ba su? Sabai suka ce babu ya Rasulullah. Ya kuma magana aka ce babu, imma Abu Hurairata, imma Bilalu. Sai ɗaya sai ce ina da ɗan dabino kaɗan a cikin jakata, kaɗan, an ce bai fice ƙwaya bakwai ba. Sai annabi ce kar ka ɗebo, miƙo min jakakka, miƙo min jakakka. Sai ba manzan Allah jaka, imma ɗayan biyu, Abu Huraira ko Imamu na Bilalu. Da ya karɓi jakar tasa sai kada hannunsa sai ringa dumbuzo wannan dabinan ina ba mutane, dumbuzowa, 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 dumbuzowa. Annabi ina ciyarwa, sahabbai suna mai kirari, infik, infik, infik ya bin Abdullah wala ta khasha min dhil arshi iklala. Ciyar da mu, ciyar da mu ya dan Abdullahi, ba kai babu talauci kai da ubangijinka, ba kai ba tsoron talauci. Sai da annabi ya ba kowa, sai damƙa wa ɗayan nasu, ice wannan jakar kai ta ci kai ta sha har bakin ranka, kai dai kar ka zazzage ta, ka bar ta aka kokka kuma ka leka. Ɗayan nasu haka i wadatu ba shi ba yunwa tun sannan har sai randa wafati mutuwa na Sayyidina Usman bin Affan, sannan ne dan rigi cewa sai ɗaga jakar ta ƙasa maimakon ta sama, yana ɗagawa sai ga kuma ba komai, yana ɗaga fa sai wannan dabinan nasa ƙwaya uku ko bakwai kawai ya zubo, shi kenan baiwa ta ƙare. Ya kake tsammanin Rasulullah? Ya kake zaton manzon Allah? Ya kake zaton manzon Allah? An kawo ƙarar rashin ruwa wajen Rasulullahi cewa rijiya kaza ce, rijiya ce ta kaza, ba ta ruwa, ta kafe, mutanen garin suna fama da rashin ruwa. Mai manzan Allah yayi ta yi mu je inganta. Da aka buɗe za ga ta kafe, har ciyawa ta fito, har ta bushe a sama, ta zama ba ko ƙura ma babu. Annabi ce a ice wanda suka ce masa wannan rijiyar da ita da kabila kaza, kabila kaza, kabila kaza, da ita muke takama, amma babu komai a cikin ta ya Rasulullah. Fada ulana lama'a, ka roƙan mana ubangijin ka ruwa. Sai annabi ya burbushi ce to, sai ikura wa rijiyar idaniya, sai tofa yau a ciki. An ce ana gani yau ɗin irin ga keta wannan ciyayin fir, sai da isa ƙasar ruwa, sai da isa ƙasar rijiyar ina taɓa shi kwasai ruwa sai da ruwan ya zo har baki da sai annabi ya ce masa ya tsaya, tsaya, wallahi sai ya cika ta, wallahi sai ya cika. Haka suka yi da Abu Talib ai. Lokacin da Abu Talib ya kafa san da kuma manzon Allah a kaga ba ma muza ba ce, irhas ne, da yana shekara 11. Abu Talib ta kai kai kishin ruwa nake ji. Ce to baba ka ga kana son ruwa. Ce kai a nan zaka ba ruwa? Ce i a nan zan baka ruwa. Kana da ruwa ne? Ce i. Sai ce wala tukazzibuna, ba kai mana ƙarya ai, ba mu ruwa. Wala tukazzibuna, ba kai mana ƙarya ai, ba mu ruwa. Lokacin da manzon Allah ya sauka ai din duniyarsa isa a ƙasar rairayi, yana ɗagawa sai ruwan ya rinda zai ce masa tsaya.
Tsaya haka yake cewa ka fito ne dan Amina, wallahi da sai ya cika duniya. Kai ka kiyaye Rasulullah, kuma ka samu zafin ƙauna, zafin ƙauna, zafin ƙauna. Idan ka ga mutum yana son annabi da wani, munafiki ne, wallahi tallahi munafiki. Allah to annabin ne bai ishe ka ba kake neman ta wani? Ko Ubangiji da annabi ya ishe shi ya turo wani annabi bayan sa ne, ya saukar tafi bayan sa ne, ya aiko Jibril wajen wani sa ne, ya yi kiran wani sa ne, ya yi wa wani sa salati ne, ya yi istighfari ga wani sa ne, ya ba wani sa mabudin aljanna ko mabudin kiyama ne. Da Allah ya kunna kowa ta ba wanda zai fito da kabari bayan Muhammadin Rasulullah, sai in ya fito. Raina matarka ne yasa kake mata kishiya, in ta wadace ka za ka yi mata kishiya ne. Namu ya ishe mu. Duk wanda za ka ba ga yake da annabi sai ka bi shi. In yadda yake da annabi akwai shakku, kakka bu malam. Kaji har annabawa annabi ya ishe su, har manzanni annabi ya ishe su, har ulul azama annabi ya ishe su. Duk wani mai daraja a duniya annabi ne ya ishe shi. Tun daga duk isar Allah, duk girman Allah, duk zuljalalinsa da yake faɗa, duk almutakabir da yake faɗa, annabi kadai ya ishe shi. Kwarai, shi kadai ƙwallo kwal ya ishe shi. Manzanni nawa i aiko sun cika duniya ne da kira? Annabawa nawa da i aiko sun cika duniya ne da kira? Duk aljanu ka ji annabi? To wa ya gama da mutanen ma bai je ga aljanu? Ko a mala'iku ka ji aljani, ka ji annabi ne? Baka ji za a samu labarin inda ake da Iblis ba? Da ika fa girman manzan Allah fa kiyama wallahi sai ya durkusa. Ike takace Ubangijinka iban ibada in masa. Ubangiji ce ya Rasulullah ko kame zan ba shi ibadar da zai mun. Ya ce wacce zan yi? Ita binan zuwa wutar jahannama ita ce ibada ta, ibada da za ka yi mun. Ce wallahi da annabi ya ce baka sai na baka. Eh to ai lamarin Allah da annabi ta yi wala saufa yu'tika rabbuka, za ka yi ta ce to ne sai ka ce ya isa, ba a ce ba ka tsaya yi wurin wannan ba ne. Ai saboda wannan kalmar ce annabi sai ba ku suturar dabino aljanna, sai ba dutse aljanna, sai ba jaki aljanna. Shi za ka ga kawai ka yadda da ni, ni ko in baka aljanna. Ba a maganar sallah, azumi, zakka, hajji, kawai nuna isar yake. Kuma tunda annabi izo da risala i zama isasshe har ya koma ga Allah isasshe. Aini isar ce take ban sha'awa, isar ce, isar ta annabi take ban sha'awa. A ce masoyinsa ma ba shi ba zai yi abin da iga dama. Ba haka sabai suka ringa shanawa ba, ba haka sabai suka ringa shanawa ba. Akwai jayayyar da aka yi da wanda sai na Ali karamallahu wajahu, ran sai na Ali ya ɓaci, aka ce bai san ka ba, ce i ya san ni, yana tsammanin ban da gaskiya. Ai ko kai ne da gaskiya. Ce i in ni nake da gaskiya yau zai gani, in shi yake da gaskiya yau zai gani. Ce Allah ka tafi da gaskiya, ka tafi min da ganin sa in bai da gaskiya. Ba fa sai an jima kai ba. Annabi yana faɗa, masana yana faɗa ibakance a take. Ce ka tafi min da ganin sa ko sai da sai lublum. Ko tuwa sai na libiya kalle shi. Wannan fa kanin annabi ke, wannan kanin annabi fa ke. Zuwa aka yi gonaki sun kafe an kasa komai, sai na Husaini ya caji a ce su yaya. Shikenan, shikenan, ba wai sai gobe ba. Kan ana wai a wasa wasa ai ba kaifi ne. Eh, al'ala'u bil hadarami ya aka yi da shi, za mu mutu dan kishirwa kamar in mun matsa makogarin mu zai fashe. Idan ka kai ce Allah ka ga fa mu a jakadin annabi ne, ya za a ba mu ba ruwa? Wallahi sai ruwa, wallahi sai ruwa. Take aka yi ta yin ruwa. Al'ala'u bil hadarami aka yi ta ruwa. Ce ruwa ya yawa, ya ce i ni ma ta Ubangiji da ke ruwa ka ɗauke bana. Sabai suka yi ta dariya. Al'ala'u bil hadarami haka aka yi da shi. To wannan fa ba mai gidan nake faɗa fa, yaransa ne suke irin wannan. Ya aka sai na Ali karamar Allah Wajahu fitowa yayi ba shi da ko 100 sai darhami ɗaya, yana neman cikon darhami ɗaya ya zama darhami biyu a yi cefanen gida. Da ya fito sai game da abokinsa Dufairu, shi ko yana neman darhami ɗaya zai ce cefane a gida. Ya ce ya Dufairu, ga tun safe muke tafiya, wai kai nawa kake nema? Ce darhami ɗaya. Yace to ga ɗaya. Kai ko bai ci aini biyu nake nema, in na tafi da wannan ɗayan ba zai ishe ni ba, kai kuma kai da wannan ɗayan zai ishe ka. Da haka ga eh shine ruhama ubainahum tarahum ruk'an sujada, haka suke. Ice ka koma, da ya bashi sai koma gida. To dan Maryam ne ita wannan, dan kuma Muhammadun Rasulillahi, kuma kowa ya san annabi. Ko a Qur'ani abin da ake gaya masa shine qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a ala fa aminu bi nabiyil ummi. To kai mutane gaba ɗaya tun da kan Annabi Adamu har dan hautan duniya, fa aminu bin nabiyil ummi, shi kadai ne ummi. Ku yi imani da annabi mai ban mamaki wanda aka haife shi ita shi kamar inda babarsa ta haife shi. Ba malami ya fi kowa ilimi, ba mai koyar da yaƙi ya fi kowa jarumta, ba haka yake ummiyi inda babarsa ta haife shi, amma duk baiwar duniya tana jikinsa. Shi annabin duniya i ba wani abu da annabi annabinsa ba, ba wani abu da Annabi Muhammadu sallama ba annabinsa ba ne. Kaji inda ya fada sai na da sai a guje wajen Rasulullah. Kaji inda Allah inda sai da Fadima ta gayan ice masa alaysa Allahu biqadirin ala zalik, ice bala ya habibi Muhammad. Allah bai da iko ya sauka masa da kabaki, ita Allah zai iya ce alhamdulillah. Wannan fa annabi kenan, wannan ba annabin fa kenan fa, yaran gidan annabi kenan. Shi ko gwanin ai burge ni yayi, bakin aka yi aka cika. Mazan Allah i duba gida ba abinci, waje ba abinci, waje sabai ba abinci, ga baki ga annabi da kyauta. Ni ne ba sai in sha kununa ba in muku addu'a tunda ni ne famfan rahama. Ai annabi ne girgijar rahama. Amma annabi mai sai ya daga kansa yana magana, sai aka ce ya Rasulullahi ko mu nemo bashi, kawai ya mashu wani ta ka kawai sai ga hadari baki ya gangamo baki, yayi kasa yayi kasa yayi kasa yayi kasa, ina direwa sai ga gasasshen ɗirkeken rago malam da ruwa a gefe daga sama. Sahabbai da baki kowa kai hannu yake, haba Muhammadu Rasulullah, wani hauka ne akai na in baka to in buwa in buwa in ya buwa bayan wa zan bi Allah ma ya ce na raina shi. Ai ta iman ga annabi, wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. Kai aka ce kuma da na zo ban same ka talaka ba, sai na samu duk arzikin duniya a gaban ka yake, duk wanda na juya talaka ne.
Haka yake wallahi.
In ba talaka ba ne ya da numfashi na wane ya ɗauke? Gaya mun da numfashin wane ya ɗauke ya dama da numfashi? Eh, ni kuma na waso nawa ida da numfashin wanda aka ɗauke. Kwarai da gaske.
Na'am musu.
Sai ya dafa, sai wata mata ta zo da manzon Allah da ɗanta matacce a baya, matacce tana kuka, ya Rasulullahi ɗana ya mutu, ce ki haƙuri falakil janna. Ta shi kadai nake da shi ya Rasulullah, ta bayan shi kadai. Abubakar ya ce ai mata baiwa, ai mata baiwa ya Rasulullah. Ita miƙo mun gawar tasa. Ina karɓa ce la ilaha illallah, sai ce Muhammadur Rasulullah. Ita karɓa danki, ci gaba da rayuwa. Sahabi ne i walima, sai wa ya yanka kaninsa don ki kwatanta wa inda baba iwa rago. Ga manzan Allah ya zo cin walima, gagawa a gida. Aka ce a gama cin waliman nan kar a gaya wa annabi, sai idan ya annabi ya koma gida ajiya ga burin sahabin nan kawai annabi ya ci abincinsa. Yaro ƙaramin ya zo ce wai ce baban na manzala ce kai ina yaya kai ce ina bacci an kwantar da shi duk jini wuyansa. Ce je ka ce zo in ji ni. Ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. To ga dabo yankake ya amsa kiran Muhammadin Rasulullah, bai mayar masa da numfashi ba dabo yankake? Ko bai mayar masa ba? To mutum ma yankake. Yaro ya zo ce da gawa wane ka zo ji annabi sai ya miƙe. Amsa kiran ka ake manzan Allah ɗau an aukar hal. Waja'at li ajli waja'at ja'al da'at wa da'awati la ashjaru sajidatan. Ga bishiya ma dan kiran manzan Zo wannan zaka faɗa kisan mutaran nan. Sahabiya ta biyo manzon Allah hijira da ɗanta ya girma ya kai balaga. Bayan an zo birnin Madina ana fama da jante, zazzaɓi da waye da waye da waye, ɗan nan ya ta cuta. Bayan ta tafi cikin mata, shi ya zo cikin maza. Yaron nan ina ta makyarkata, aga manzon Allah ya ce ina zuwa. Kan manzon Allah ya zo, yaro ya rasu. Annabi ya ce ai mau wanka, aka wa yaro wanka, aka sa masa likkafani, aka ce a kira uwarsa ta zo ta gan shi ta shaida ɗanta ne. Bana Sadiya ce, Kirista ce ta musulunta musulma. Ta zo ta kalli ɗan nan ce, haba Allah, dan fa kai na bar gubaka, dan fa kai na bar shirka, dan ƙaunar ka na bar dangi na da komai na biyo wanda ka fi so, Muhammadun Rasulullah. Kar ka jarraban da abin da ba zan iya ba, kar ka jarraban wannan zan kasa dauriya ba. Ta duma za ta dan kyakkyawan fuskar nan ka bani ɗana. Wallahi sai dan ya buga kafa, ya buga kafa, ya buga kafa, ya sa hannu ya yaya likafa ne ce gani umma, gani. Haba jama'a, ya maso ya Rasulullah, haka aka yi, hadisi ne cikakke. Sai ɗa ya miƙe ba uwa ta runguba ɗa ba kaya jikin ya tattar wannan abin ya ninke. Ya rayu har wafatin manzon Allah, har lokacin sai na Abubakar Siddiq, har lokacin sai na Umar, har lokacin sai na Uthmanu, har lokacin sai na Aliyu yana nan, har lokacin wata 6 na sai na Hassan yana nan, har lokacin sai na Muawiya a sannan ya rasu yaron. Na'am? Ya zo a cika ga mu sai ta aka da zazzaɓi.
Ka zo da kanka ba?
Bana zazzaɓin banza, zazzaɓin wofi. Rai fa. Rai fa. Sai kula fa. Wannan masu sai me yake da? Sai kula SS ɗin nan na jini. Sikila, sikila yawa ai da Hausa ko? Masu cutar sikila. Ka tuna fa ba ta da magani dan bargo ce. Amma fa mai cutar sikila ce an san mutuwa za ta. Ta zo gidan manzon Allah za ta ce ina Rasulullahi, aka ce yana ciki. Kawai ta ga ruwa a wannan baho, tana da ta ɗauka tana sha, sai annabi ya fito. Yace o'o, kin sha ragowar ruwan wankan annabi. Ya Rasulullahi, jikina ne ta ai kuma shi an gama. Daga yau ke da kuma cuta har abada. Da har ta mutu ko ciwon kai bata sake. Ruwan ragowar ruwan wankan annabi ta sha.
Zazzaɓi ma ya zo Madina ai ko?
Eh, har yau ko ba a yi. Eh, zazzaɓi, lokacin da ake zazzaɓi annabi zuwa ya tsaya a ƙofar masallaci ya ce daga yau zazzaɓi da ake yi na kore ka daga Madina, ka koma can Kuba can ƙarshe, kar koma jin al'umma ta tanan ta yi zazzaɓi, har yau ba a yi. Kuma wallahi ko da zazzaɓi ka shiga sai ka ji ka warke. Mun saba da zuwa, ka taba ko kuda akwai gari, ko sauro akwai, ba sai garin ku Allah na tuba irin garin mu. Na'am, so wannan mai isar mai ka da shi, kai a tunaninka wa zaka kama? Ka ji dai inda ike da baiwa, ka ji irin yadda ike da baiwa, abin da kake zaton ba zai yiwu ba a wajen manzon Allah yanzu ne. Abinda za ka shi tsakanin Allah fa da annabi kula cas. Kai ne za ka faɗa a ce sai an ji abin da Muhammadin Rasulullah. Mu ne mi ta naci, mi ta naci, mi ta naci, mi ta in an ga dama a ƙyale mu. Mu kawai annabi ne, ko ai mana ko kan ai mana, muna nan gam da Rasulullah. Amma shi wallahi da ya ce eh, eh ne. Kuma ban taba ganin wanda yake eh da Ubangiji eh ba, ko annabawan ba eh eh ake ba. Ga Annabi Musa sai da ya addu'a Allah ce kad ujibat da'watukuma fastaqima wala tattabi'an sabila zuwa ƙarshe. Ce na amsa muku addu'a kai ne ya sake, sai da aka shekara 40 yana can jalala. Ce ya wai ce na amsa. Ce ya Allah, ce na amsa. Ya Allah, ce na amsa maka, me kake nema? Sai da bayan shekara 40 ya ganta. Amma ban da annabi.
Yaran su ma yi musu.
Haba, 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 yaran annabi, haba, haba. Ai in kana tuna abin ne da yawan gaske. Ka tuna Rabi'a, wanda shi ne ya kawo musulunci ai Kairawan, ya shigo da shi har cikin Barbar, ya shigo da shi har gefen wannan Maiduguri. Ta dalilin sa ne can, ta nan ne dalilin musulunci zo mana hannan. Ai mayaki ne, mayaki ne, sahabin annabi ne, har wajejen ya zo. Mayaki ne na gaske, da ya zo zai shiga Kairawani, ai kuraye da zakoki ne suka hana shi. Duk zakuna kuma ka san in Doki ya ga igara iga zaki, wallahi mutuwa yake a tsaye. Saboda shi zaki ya ga tantakwashi ne ko kuma kabin biskit. Lankwame shi zai lakwas ko motsi yayi. Zaki fa idan fa doki na tsayin zaki ya gifta fa ya mutu. Da ƙarfin da Allah yi masa. Kiwo suke na yunwa, kiwo suke. Sabai sai ƙara ta kai ku tuna aikin wanda muka tsawo, sai duro daga ɗakin, daga dokin sahabin ya fito ya sauko ifiyo hanya, zakokin ana haita kai mu ɗan aikin Muhammadin Rasulullahi ne, za mu je kafa tutar la ilaha illallah a kairawa ne, ko ku kashe mu ko ku ban mu, wannan ya rage ruwanku, idan ka kai mu shige. Wallahi sai Allah in zare wa dokunan tsoron zakokin. Sai zakokin ko suka gefe nan suka tsasa ko suna lallage suna kada bindi, kai man irin dabba ta ga ubangidanta, nan suka zo suka shige, suka shiga suka gaba abin su. Kai ka sani da aka Abdullahi bin Umar ba zaki ba ne yayi tutse a cikin birnin Makka, a cikin Madina, duk kowa iwatse yana rubutu da tawada da alƙalami. Aka ja gaya masa, ya Abdullahi bin Umar, ga zaki can ya tarwatsa kowa. Ibike ce muna nan a garin. Sai ya fito yana rufa zaki, zaki na ha ha ina baya, sai ya ƙara sauri ya cimma zakin ya riƙe kunnensa, ice mu ne muna nan almajiran Muhammadu Rasulullah, uba mai kawo ka, kada muka sake ganin ka nan dai firge kunnen sai gudu, bai sake zuwa ba. Kai ba zaki ba ma dan biri baka isa kai masa haka ba.
Wallahi ba, wallahi.
Ya maso ya Rasulullah, ya maso ya Muhammadin Rasulullah, lallai muna da gwanin da babu kamata sa, kuma an ba mu abin da ba a ba wa wani ba. Mu namu a kiyama ma na daban ne, a gaban Ubangiji ma na daban ne. Murnar da nake, masu isassu ne suke durkusa maka a kiyama. Ai tun da Allah isa ma annaba a sallah, kai ka san magana ta ƙare.
Wallahi kuwa.
Inda wanda ya isa a sa shi a sallah, a sa shi a kiran sallah, a sa shi a tahiya, ya zo a surar Qur'ani, ya zo sirrin Fatiha, ya zo da hadisansa, ya nuna mana sunnarsa, ya zo cikon imani, ya zo kullum musulunci, ya zo da ihsani, ya zama wanda za a tambaya a kabari, in ya isa ya tashi da tuta, ko da dan kwalin matarsa ba zai tashi ba.
Wallahi.
Ku wanke zuciya, ku sa mata sayyadu sakalainu, kun ji wanda duk kaga abin da Allah ifi ƙauna ya saka shi, in banda mahaukaci ne kai wannan kai wasa da shi. A sallah ba, a sallah ba, lokacin da Allah ya halicci busa rai ga jikin Annabi Adamu, Allah ya ce da manzai ce da mala'ika Jibril, kai man dokin wuya ka kewaya da shi aljanna, komai ya gan shi ya san ga kakan Muhammadu Rasulullah. Sai da shekara 200 a kafadar Annabi Adamu yana juyawa da shi. Ice ba a duk sanda aka kewa da sai na dana ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ce na saba da sun jin sunan manzon Allah. Na tambayi Jibril waye wannan, ya ce shugaban kowa kenan. Yana ina in je gusa, ya ce bai zo ba, yana nan zuwa. Ya zan in gan shi? Ce ai bai zo ba. Ya Jibril ya yake da Allah? Ce babu abin da Allah yake taltalin zuwansa irinsa. Wannan kalmar take min daɗi, babu abin da Allah yake taltalin zuwansa irinsa. Ce anna li nasiban minhu, ina zan samu wani abu da gaishe aka sa masa hasken annabi a goshi iwal kawal ka dalilin sauke shi. Layin aka sa mashi wal, sai duk mala'iku suka yi tar a gabansa fada sujjada. Yaya ba mala'ika ba ne ji Iblis, ba Allah ba ne, ce Allah ne ce. Tab a gabansa hankalin duk wani mai girma ibi ke ce wannan ya ce i ce to tun a sannan duk inda na shiga, duk kusufar da na shiga a aljanna, in dai ƙofa ce a dan jikinta assalatu wassalamu alayka ya habibi Muhammadar rasulullah. Duk abin da aka yi ado da shi ne aka yi. Don haka lokacin da Allah ya ciri kashi ɗaya na haƙarƙarin hagu na annaba da za ga ribs ɗin namiji na dama ya ɗara na hagu da ƙwaya ɗaya, na ƴa mace kuma sun cika cif cif, inda ake gane shemale mata maza in ƙasusuwan sun daidaitu namiji, idan kuma na ɓangaren hagu ya ragu da ɗaya ta zama mace. Aka ciri wannan aka yi na Hawwa'u mafi kyau, Ina farkawa sai sha'awarta, ka san ana halatta ta sai aka samu sha'awa. Su mala'iku ba su da sha'awa. Shi kuma Allah ya haka dan a haife mu mu zuriya. Yana ta sai da sha'awarta za ta bace a'a. Kawo hakkinta. Sai kamar ya ya ce i zan aura mai ta, kawo sadakinta. Ce me sadaki? Ka bani wani abu da zan ji na baka ita. Ce me nake da shi? Sai Allah ya bai satar amsa. Ka san daga shi sai mu aka ba satar amsa. Ce shine fasalli ala habibi Muhammad. Ya zan ce ka karanta abin da kake gani a aljanna, ka ce in masa salati kawai. Ba kai kai masa salati ba, ka ce ni in yi, kai naka ka ce ni in yi, ni in yi. In ka ce ni na yi kawai na baka ita. Ni na yi kawai na kai. Ba jama'a, ni na yi na baka ita. Ba fa kai kai ba, a'a, so nake ka bani wannan a kujerar, ka ce min kawai so kake ka ce ni in biya. Ka ɗauka. Ba wai kai ka kawo kuɗin ka ba, me kake da shi? Ka ce ni na yi, ba kai kai ka salatin ba, to waye sai salati? Duk salatin da kake a duniya an gaya ma yi kai. Ta kake Allahumma salli ala Muhammadin, Allah kai salati bisa annabi Muhammadu. In ka isa kai salatin. Bayan duk duniya ba wanda ya isa ya biya manzon Allah. Kana wani ɗagawa kai na Allah kai ma duk isarka duk dangin ku me suka yi wa annabin? Me aka yi masa? Duk abin da kai wa babaka ka biya ta? Ko amsan? Duk abin da kai wa babaka ka biya ta? Kawai wahalar naƙuda ta sha ma ka biya ta ne? To duk inda ka kai ka san mahaifiyarka dole ka so annabi fiye da ita, dan ya fi muhimmanci a gare ka. Abin da ya maka uwar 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 babaka ba ta yi maka ba balle baba. To da me zaka biya uwa? Babu, balle Muhammadu Rasul, me zaka biya shi da shi? Kawai fata muke Allah kai masa salati. Allah ne isan me salatin, ni da kai mun sani. Amma kawai wannan zaka faɗa, ya faɗi uku zai ƙara, Allah ce ya isa. Me zaka nema gare ni ka faɗi sama da uku? Haba jama'a. To shi yasa lokacin da ya ci 'ya'yan itaciya lamari ya kwabe, sai da ita wahala ba jibi ce kai duk wannan fagauniyar da kake kana tafa tsirara ba komai komai ya baka, wannan salatin nan shi zaka koma dan annabin nan za a yi maka. Sai ya farka yana ɗaga ta Allahumma bi Muhammadi gifirli, Allah kai mun gafara dan annabi shi shike. Ni tsokana ce annabi Adam ya gano lagon Allah. Ce kai mun dan annabi wace shikenan. Shikenan. Sai Allah ya yi komai zama daidai ce to nan gidan ina so in sauke ka dan a samu zuriyar manzan dan a samu. Kuma na yi alkawarin wanda ya sa ka saba min da shi da tsatsansa sai na hallakar da su. Shine dalilin da aka sami misunderstanding, rashin fahimtar juna, har aka yi fada tsakanin Habila da Kabila akan auren Ikilima. An tuno kisar ko? Eh, shi sa aka samu wannan fada. Shine wannan watul alaihim naba abanai Adama bil haqq idza qarraba qurbana fatuqbila min ahadima wa lam yutaqabbal min al akhar, har izuwa ƙarshe. Akan wannan aka yi wannan kisa. Me yasa ana nuna ma girman Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama? Kuma ka tuna irin isa ta annabi Adam, kullum abin da yake faɗa a kiyayi ga zuriyarsa. Allah ice masa na gafarta ma saboda shi, yake cewa la akhrijannan nabiyina min zurriyatika li yuwaqqiruhu wa yu'azzimuhu. Lalle zan fitar da annabawa daga tsatsanka dan su girmama wannan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Wa ma khalaqata shamsa wal qumura wal budura wan nuhura wal buhura illa liwaqiruhu. Ban halicci raneku da watanni da taurari da buhura, koguna, wan nuhura da ƙoramu, ba abin da na faɗa, wal ahjara wal azara, da manyan duwar watsu da ƴan ƙanana ƙanana, kawai sai dan a ga girman Muhammadin Rasulullah. Sai aka ce ni da ku ga girman annabi, sai kuma wani ɗa'i mai kishiya. Har ka tuna wani ɗa ina da ceto, ina ne ga ceton?
Babu wallahi, kowaye.
Wani ɗa yana da isa, ina isar?
Babu.
So nawa yayi kashi babarsa ta yi matsarki, So nawa yayi tusa aka kasa zama a gurin? So nawa yayi amai aka kyamace shi? So nawa yayi zawayi ya damu uwarsa?
Gaskiya ne.
Ya sayyidul wara, wanda aka haifa ba da naƙuda ba, kashiful kurubi, kowa da ƙazamamman jini, kai da cikakken haske. Sayyidul bashari, kowa ya zaka ina kuka, ka zaka kana tasbihi ya Muhammadin Rasulullah. Sarki uban sarakuna, kowa ana munna an huta da shi, kai muna kuka mun rasa ka. Karimul kurabayi, kowa a gabaicensa, ko a hamma ko a inuwa. Sayyidul wara, baka hamma dan kan fuskar ka ta munana. Kashiful kurabi, baka inuwa dan kan inuwar ta zauna akan sunan Allah. Azimul uzama'i, kafi ƙarfin malami, kada wani ima toma da ilimi. Sharifi mu'azzami, bawa ba kane, balle wani ima gorin wata daraja. Girman masu girma, ɗan ƙuruciya, annabin ƙuruciya, annabin duniya, annabin lahira, saurayin annabi, ka cinye tsoho da zamaninsa, ka bi matashi ka turmushe shi, samari kai musu mazo, sannan a kiyama kai kadai ake gwalli da kai. Mai Allah, ka ba ku ka ba tsufa kunya, Muhammadin Rasulullahi. Kowa ya tsufa ya bar man kai saurayi Muhammadin Rasulullahi. Mai farfaran halitta, ɗabi'a kafara, halayen kafara ne, mai kyawawan zuriya, ko hayar ka baya butulci, arzikin jiya arzikin yau Muhammadin Rasulullah. Kai yawa baka gimsa ya Rasulullahi, kullun ɗaukin ka ake girgizar rabbani, baka gama zuba ba muna roƙon baiwa ya Muhammadin Rasulullahi. Mai gamsasshiyar baiwa, kowa ya same ka ya gamsu, mai ni'ima mai yauki, kowa ya same ta ya sulbantu. Kai ne mai daraja mai maiko, kana barwa tana ƙara naso. Mai Allah mai bayin Allah, ka burge mu ka burge Allah, kai wa annabawa kai wa manzanni, wani ɗa ka bari da takaici babu, waye bi ka kuma yayi kwafa, ba kuma wanda ya bi ka yayi takumi, ba wanda ya same ka ya kai ƙarar rashi, har abada irin ka babu, kuma wallahi ba za a samu ba. Lokacin da na ɗauka zan yi da ku, zan bar ku haka. Ai a ba ku ga waye a gaban ku ba ko? Ba ku ga sarki ba? Ga sarki jagayya nan? Dama na fara ne saboda manya mafi yawansu ba sa son daɗewa a waje. Ko? Kun ga mun faɗi annabi ko mun faɗi annabi ba? To ku yi wa annabi salati.